To, ƙasashen duniya suna ci gaba da tsokaci game da nasarar da Donald Trump ɗin ya samu. Bari mu fara daga nahiyar Turai, inda duk da fargaba da suke da ita a game da kamun ludayin gwamnatin Trump a karo na biyu, ƙasashen nahiyar da suka wato da suke kawance da Amurka sun taya sabon zababben shugaban ƙasar murnar nasarar da ya samu. Ga rahoton Henry Ridgwell daga London.
Donald Trump ya kafa tarihi a zaɓen shugaban ƙasar Amurka da aka gudanar ranar Talata.
Amurkawa sun ba mu dama da ba a taɓa ba wani shugaba ba.
Ƙawayen Amurka a Turai suna tunanin abin da shugaban ƙasar zai yi da wannan wa'adin. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya shiga tsaka mai wuya bayan yaƙin neman zaɓen Trump ya soki jami'an jam'iyyarsa ta Labour da ba da shawara ga abokiyar hamayyar Trump Kamala Harris kan yaƙin neman zaɓe. Starmer ya yi saurin aika saƙon taya murna.
Muna rayuwa cikin wata duniya mara tabbas mai saurin canzawa fiye da yadda muka yi rayuwa a cikin shekaru masu yawa. Yana da matuƙar muhimmanci mu ƙulla dangantaka mai ƙarfi, dangantaka mai ƙarfi, dangantaka ta musamman.
Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ce al'amura za su sha bamban da Trump a fadar White House. Amma ya alkawarin zama amintacciyar abokiyar hulɗa da ke tsakanin ƙasashen biyu.
Für uns ist deshalb umso wichtiger, dass wir weiter
Wannan kuma ya shafi batun barazanar da dukkan ƙawayen NATO suka yi imanin cewa Rasha na haifarwa ga yankin Turai kan tsaro.
Und unsere Standpunkte angleichen.
Trump ya soki goyon bayan da Amurka ke baiwa Ukraine yayin da take yaƙi da mamayar Rasha, kuma ana fargabar zai kawo ƙarshen tallafin soja na kuɗi ga Kiev. A wa'adinsa na farko, Donald Trump ya yi barazanar janye Amurka daga ƙungiyar tsaro ta NATO, yana mai cewa ƙawayenta suna cin moriyar Amurka ne kawai. Amma a cikin wata sanarwa a ranar Laraba, Sakatare Janar na NATO Mark Rutte ya ce a cewar Trump zai mai da hankali kan kashe kuɗaɗe na tsaro na Turai, inganta raba nauyi tsakanin ƙasashen da kuma ƙarfafa ƙarfin ƙawance. A halin da ake ciki kuma, Firaministan Hungary Viktor Orban ya fito fili ya bayyana abin da ke zuciyarsa game da nasarar da Trump ya samu. Yana cewa ga duniya ana fatan samun zaman lafiya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron da Donald Trump na da wata irin dangantaka, amma Macron ya faɗa a ranar Laraba cewa a shirye yake yi aiki tare, inda ya ce, tare da hukuncinka da nawa, tare da girmamawa da kishi, don samun ƙarin zaman lafiya da wadata. A zahirin gaskiya ƙasashen Turai suna shirin yin wata tafiya mai tsauri, a cewar Garrett Martin, mai sharhi kan manufofin ƙasashen waje na Jami'ar Amurka.
The 4 years where Trump was in office were There were moments of bickering, a lot of disunity, a lack of So I think that was already at a time which was less than it is now.
Shekaru 4n da Trump ya yi a kan karagar mulki sun kasance cikin tashin hankali. Akwai lokuta na samun saɓani akai-akai da yawan rashin haɗin kai. Don haka ina tsammanin wannan ya riga ya kasance a lokacin da babu haɗari fiye da yadda yake a yanzu.
We're now in the midst of a major war in Europe that's been going on for 2.5 years.
Yanzu muna tsakiyar wani babban yaƙi a Turai wanda ya shafe shekaru 2.5.
A halin da ake ciki, babban taron sauyin yanayi na COP29 na mako mai zuwa a Azerbaijan, nasarar Trump na iya shafa tasirinsa. Tsohon shugaban ya fice daga yarjejeniyar sauyin yanayi ta Paris a shekarar 2017, yana mai cewa ba a yi wa Amurka adalci ba. Magajinsa Joe Biden ya mayar da Amurka a ranarsa ta farko a ofis. Sai dai akwai fargabar cewa Trump zai sake ficewa daga yarjejeniyar, duk da cewa masana kimiyya sun yi gargaɗin akwai bala'in ɗumamar yanayi idan har ba ɗauki matakin gaggawa ba.